Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da shiga cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Allah ya tarar da mu duk albarkan da ke cikin wannan wata. Za mu fara sabon littafi mai taken Budurwar Sirri, wanda wannan littafi ni Shuraihu Usman ni ne na rubuta shi, kuma ni ne zan karanto muku shi a wannan tasha tamu mai albarka, tashar Bikira TV. To jama'a, kada a manta, kafin nan a danna mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa, domin idan muka ɗora sauran shirye-shiryenmu ana sanar da ku. To, marubucin ya fara da cewa, na fito daga gida ina sauri zan ƙarasa wajen wani abokina domin na karɓi wayata. Nan na tsaya a bakin hanya ina neman lift. Ban daɗe da tsayawa ba kuwa na samu wani ɗan anguwarmu ya zo wucewa, na tsayar da shi. A ba su kala, don Allah ka bani waya na mana, ya kana min irin haka ne, kai fa ka san in babu wannan waya to fa abubuwa da yawa za su rikirkice, domin kuwa akwai document ɗina da yawa a ciki, kuma mutane ne da yawa suke jira na. Na faɗa a lokacin da nake tsaye a shagon su Umar. Shagon haɗa takalma ne wanda wani ɗan cirani ya zo ya buɗe. Cikin ikon Allah sai kuwa jama'a suka yi ta saka yaransu cikin wannan shagon, har ta kai yanzu wannan shago ta shahara wajen haɗa takalma. Umar, wanda fuskarsa ya ɓaci ga dusar takalmi, ya dube ni ya ce cikin muryar wasa, 99% wallahi wayanka tana gida, kuma yanzu dai kaga ina gugan takalma ne, babu yadda zan yi na saki gugan nan na je gida yanzu. Kwafa kawai ne cikin ɓacin rai na fice daga shagon, sannan na yi tafiya ta, don kuwa ba ƙaramin haushi ya bani ba. Nan na tuna yadda ya ɗauki wayar ina bacci da safe, inda idanuwana biyu ne a lokacin, to da babu abin da zai sa na bar shi ya ɗauki wayar. Gida na nufa cikin takaici da jimamin wannan abu da Umar ya yi mani. Kamar daga sama sai na ji wata zazzaƙan murya tana kiran sunana, Shuraih, Shuraih, Shuraih. Cikin sauri na jiyo don na ga wacce take kirana, amma cikin mamaki da zunzurutun al'ajabi sai ban ga kowa ba. Hakan ba ƙaramin kiɗima ne ba, amma sai na ɗauka tamkar kunne na ne ke yaudara na. Hakan na ci gaba tafiya, ina isowa gida na wuce zuwa ɗakina. Ina shiga na je na kwanta, don kuwa yanzu lokacin hutu ne, babu abin da nake yi a gida. Hakan ya sa nake ɗan rubutu da gajerun labaran littattafan Hausa na rinƙa post nasu a social media. To gashi ɗan iskan nan ya ɗauke wayar kuma ya hana ni, sai yawo da hankali yake yi mini. Kwanciya na yi bisa wata lallausar kujera da ke girke a ɗakina, nan na limshe idanuwana domin kuwa bacci nake buƙata da na yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na faɗa a lokacin da na farka na tsinci kaina cikin dokar daji, babu gida baya babu gida gaba. Na miƙe tsaye cikin ta'ajjabin wannan lamari, ina mai tsananin mamaki da al'ajabi, don a tunanina ma mutuwa na yi, to amma da mutuwa na yi, ai dole na ga mala'iku. Hakan ya tabbatar mini ba mutuwa na yi ba. Ta yaya ni da na kwanta a cikin ɗakina bisa kan shimfiɗata, sannan na farka na ganni cikin dokar daji? Ai dole wannan abu ya rikita ni. Babu abin da ya sake rikita ni game da wannan daji face gani da na yi wannan dajin sam bai yi kama da irin dazukan da na saba gani ba. Don kuwa yanayin irin wannan daji a talabijin na saba gani cikin fina-finan ƙasashen waje. Ni Shuraihu inkiya da 99% sai da na firgita ainun da yanayin wannan daji. Na nemi waje na zauna ina tunani kala-kala a cikin zuciyata. Can sai na yi ƙarfin hali na tashi na tunkari gabas, don ni a tunanina wai ko dai ɓarayi suka shigo gidanmu suka kama ni suka zo suka ajiye a nan. Sai wata zuciyar ta ce da ni, yo in ma ɓarayin ne suka kama ni, menene dalilin da ya sanya suka kawo ni wannan waje? Nan dai na ci gaba da tafiya ina ganin ababen mamaki. Dogayen bishiyoyi ne suka cika wannan daji, bishiyoyin kuma za ka gansu sai ƙamshi suke tamkar itatunan sandal. Su kansu ganyayen wannan bishiyoyin koraye ne ababen sha'awa, sannan ƙasan wannan daji wasu irin ciyayi ne waɗanda ban taɓa ganin su ba. Su waɗannan ciyayi sun kasance jajaye, kuma ko da na taka su sun durƙushe, take za su sake ɗagowa. Ko da na ƙara gaba sai na haɗu da wani abin mamaki wanda ya yi matuƙar tayar min da hankali. Ba komai na gani ba illa wata korama wadda ruwanta yake zubowa daga saman wani ƙaton dutse.
Shi wannan korama ruwansa gare-gare ne, don kuwa ko da na matso kusa da ruwan sai na ga hoton fuskata ya bayyana a cikin ruwan, tamkar an ɗauki hotona ne aka manna a jikin ruwan. Tsabar tashin hankalin da na tsinci kaina a ciki a wannan lokacin ya sa na kurma ihu, domin kuwa ɗauka ne ko mafarki nake. Hakan ya sa na cizi hannuna. A bisa mamaki sai na ji zafi ya ziyarci hannuna, hakan ya ƙara tabbatar mana cewa ba mafarki nake ba. Irin wannan koramar sam babu shi a ƙasar Hausa, kuma na riga da na san a irin garuruwan da ake samun waɗannan koramun, don kuwa nakan ga hotunansu a jikin gorunan suwan wata da talabijin. Motsi na ji daga bayana, hakan ya tabbatar mini da akwai wani halitta a bayana. Ko da na waiga sai na ga daga cikin wani surƙuƙin ciyayi motsin yake fitowa. Na dai takure na matse, sannan na yi na maza na daure don ganin menene yake fitowan. Abubuwan da na ga suna fitowa daga cikin wannan surƙuƙi su suka saka na ji cikina ya tsure. Idan da ba don ina da ƙarfin hali ba, to da babu abin da zai hana ban saki gudawa a wandona ba. Amma duk da haka sai da na tsiyayo fitsari wanda ni kaina ban ma san na tsiyayo ba. Ba komai na gani ya face namun daji dangin su alfadari, giwa, barewa, zaki, maciji, damisa, kura, kai duk dai wani dabba da kuka san yana rayuwa a cikin daji. Cikin gungunsu suka nufo ni, ai ko da ganin haka sai na juya da nufin na faɗa cikin wannan kogi da yake gabana. Amma me zan gani? Wasu kyawawan ƙananan kifaye na gani masu zaƙwa-zaƙwan haƙora, lokaci-lokaci za ga suna kikkita haƙwaran nasu. Abin ya bani mamaki, wai a ce kifaye da haƙwara? Amma sai na tuna wani America fim da na kalla mai suna Piranha. Daga haka, ko da na ga haka sai na yi wani gefe da gudu don na tsere ma waɗannan dabbobi da suka biyo ni da mugun nufi. Gudu nake iya ƙarfi na don ceci rayuwata daga hannun waɗannan dabbobin. Sai da na kai wajen mintuna 40 ina tsala gudu a cikin wannan jeji, amma waɗannan dabbobin sai bi na suke duk inda na shige. Abin zai baka mamaki da waɗannan dabbobin shine su ba gudu suke ba, don kuwa tafiya suke amma yadda ka san suna gudu. Domin kuwa duk lokacin da na waigo yayin da nake tsala gudu sai na hango su a kusa da ni. A cikin wannan gudun da nake yi ne na zo gaban wani ƙaton kogon dutse. Ba tare da wani nazari ko shawara ba na afka cikin wannan kogo. Ai ko da shiga ta cikin kogon sai wani narkeken dutse ya murgino da kanshi ya kulle bakin kogon ta yadda ko ɗigon haske baya iya shigowa cikin wannan kogo. Take duhu mai tsanani ya mamaye wannan kogon, don kuwa ko tafin hannuna ma bana iya gani. Nan na cigaba da karanto addu'o'i kala-kala, duk wacce ta zo bakina karantawa nake, har sai da na karance gaba ɗayan addu'o'in da na iya. Haka na ringa jawo ayoyin Ƙur'ani mai girma har zuwa wani ɗan lokaci. Ko da na ga an ɗauki ɗan lokaci ban ga komai ya faru ba, sai na ɗan fara tafiya, amma bakina babu abin da yake furtawa face karatun Ƙur'ani. Tafiya nake ban san inda nake nufa ba. Ni dai na san ina tafiya, domin kuwa duhun da ya mamaye wannan kogo baya bari na ga menene a gabana. Na tsinci kaina tamkar wani makaho, ni dai babu abin da nake furtawa face karatun Ƙur'ani mai girma. Ko da na ci gaba da tafiya a cikin wannan kogon, ina cin karo da duwatsu, aƙalla na faɗi ya fi sau 10. Dan kawai sai ina kan tafiya sai na ji na karo da dutse, take za ka ga na faɗi gefe. A haka sai da hannuna na dama ya samu targaɗe. Kukan zuci nake sosai, ina tunanin lokacin da ake yi mana wa'azi a Islamiyya. Za ka ji ana ce mana mu yi aiki mai kyau, don kuwa akwai lokacin da mutuwa za ta riske mu. Sansan ba na son na mutu yanzu, amma kuma gani nake tamkar tsakanina da mutuwata ban fi zira'i ɗaya ba. Zuciyata tana ta karanto min abubuwa da yawa na cutarwa da ka iya wanzuwa a cikin wannan kogo. Ni ma'abocin karanta littattafan yaƙi ne, na sha jin labarin yadda ƙoƙo take, kuma a yadda na ga dutsen nan ya murgino da kanshi ya zo ya rufe ƙofar fita daga wannan kogo, hakan ya tabbatar mana cewa wannan al'amari akwai tsafi a cikinsa. Amma hakan na dake na ci gaba da addu'a da karatun Ƙur'ani a zuciyana, kai in ta kai ta kawo ma har hadisai ma karantowa nake. Haka na kasance a cikin wannan kogo har na tsawon wajen sa'a ɗaya, wato awa ɗaya, sannan na fara tafiya. Babu abin da yake zuwa zuciya na face tunanin aljannu. Dan na san in ba lamari na aljani ba, babu ta yadda za a yi na kwanta a gida cikin ɗakina bisa kujera mai laushi, sannan na farka na ganni cikin ƙungurmin daji, sannan ga wasu halittu na neman su halaka ni.
Haka na ci gaba tafiya, kwatsam ba zato ba tsammani sai cikin kogon nan ya gauraye da wani haske wanda ko da allura ne ya faɗa ƙasa to za a iya ganin sa. Hamdala na yi sannan na gode ma Allah da ya raba ni da sharrin duhu. Ya Allah kare mu daga sharrin duhu. To sai a sannan na ga ashe ma kogon nan cikinsa tamkar wani gidan hamshakin attajiri ne, ko kuma in ce mashahurin sarki. Domin kuwa ganin kogon na yi a ƙawace da tsarin gida, shi dai wannan kogo da na afka sam daga ciki bai yi kama da kogo ba, sai dai a kira shi da fada, domin kuwa wani ƙayataccen fada ne a ciki. Nan na zama ɗan kallo, na ma daina mamakin yadda aka na zo wannan daji. Na koma mamakin wannan fadar wanda ta fi min kama da aljannan duniya. Sai a sannan ne na lura da komai da ke cikin fadar. Fadan ya ƙawatu iya ƙawatuwa, don kuwa tun da nake a duniya ban taɓa ganin wani fadan da ya rabin wannan ƙawatuwa ba. Duk da na kasance masoyin kallon fina-finan ƙasashen waje irin na yaƙi, to ko a fina-finan ban taɓa ganin irin wannan fada ba. Babbar fada ce ƙatuwa wacce za ta iya cin wani ƙaramin gari. A ƙarshen fadar wata kujera ce ta zinare a girke. Wannan kujerar an ƙawata ta ainun, don kuwa wasu irin takubba ne masu tsananin walƙiya da kashe idanuwa aka sassoka su a jikin kujerar. A saitin kujerar da gaba wata shimfiɗa na gani, ita ma kalar ta kalar zinare, an shimfiɗa ta ta kai har ƙarshen fadan. Kai nan dai na tsaya ina ta kalle-kalle. Wani abin mamakin kuwa shine babu kowa a cikin wannan fada, sannan kuma ga a kowanne kusurwa na fadar an ajiye wasu irin gumaka masu siffar mutane cikin shigan yaƙi. Ko da na ƙare masa kallo da kyau sai na gane ashe waɗannan kamar sojoji suke. Na yi ta yawatawa a cikin fadar har ƙafafuwana suka fara kuka, nan na zube ƙasa ina mai dafe da ƙafafuwana. Sai a sannan idanuwana suka kai ga wata ƙofa wacce sam ban lura da ita ba yayin da na shigo cikin wannan fada. Ko da na ga haka sai na daure na miƙe tsaye na tunkari wannan ƙofa. Ina isa bakin ƙofar na sanya hannu na buɗe. Ko musu ƙofar bai yi bai ba da wata ƙara kirkirkirkir alamar ana buɗe ƙofar. Ko da ƙofar ta gama wangamewa ta buɗe, nan take na yi arba da abin da ya tashi tayar mani da hankali ainun. Ƙwaƙwalwata ta kusan daina aiki. Idanuwana suka fara limshewa a hankali tamkar mai gyangyaɗi. Gaba ɗaya lakkar jikina ya mutu. Zazzaƙar murya ce ta biyo baya. Shuraihu, Shuraihu. To jama'a, shin a tunaninku wai mene arba da shi ne haka har na rikice? To a nan za mu dasa aya a cikin littafin Budurwar Sirri. Fatan kun sha ruwa lafiya. Wannan littafi kamar da na faɗa muku littafi na ne wanda ni na rubuta kuma ni nake karanto muku a nan tashar House Fikira TV. To kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku idan muka ɗora littattafanmu. Insha Allahu za mu zo muku da ci gaban wannan labari jibi idan Allah ya kai mu, wato za mu dinga tsallake kwanaki ɗaɗɗaya. Insha Allahu za mu kawo muku wannan labari complete.